Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarin nan namu mai suna The Man of the World, namijin duniya, babi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. A ina na faɗa maka wurin boka zani? To na barka da ɗan naka, ga magauta su kashe ku in suna iyawa. Na zame hannuna akan ɗanka, kuma ku bar min sashi na tun kafin nima na ci zarafin ku. Murmushi Abi yayi ganin yadda Inna ta haƙiƙance wai ita ala dole an nuna mata iyakarta. Lallashinta Abi ya shiga yi, da ƙyar ta sako ya bar ta ya bar ta sauko ta bar su suka zauna a falon. Kallon sa Abi yayi na ɗan wani lokaci sannan ya ce, tunda ka ce har yanzu baka samu wadda ta kwanta maka a rai ba, to ni zan samu zan zalubo maka. Dam ƙirjinsa ya buga yayin da ya ji yawun bakinsa ya kafe lokaci ɗaya, kai kawai ya gyaɗa wa abinsa. Nan Abi ya miƙe ya yi Granny sallama ya tafi. Yana ganin fitar Abi ɗinsa ya saki wata nannausar ajiyar zuciya, miƙewa yayi tare da zama akan kujera, ya lumshe idanunsa kamar wadda wannan lokacin tunanin kyakkyawar fuskanta ya shiga yi. Wani ɓangaren na zuciyarsa sai tsakularsa take yi akan ya kira Ahmad da ya turo masa da lambar ta ya ji ko lafiya bata zo ba. Jin muryar Inna yayi tana cewa, mai sunan manya, ka rabu da wancan sakaran uban naka, ba wani boka, wallahi malami ne. Gobe da safe zan je gidan Miranmu ta raka ni in anso maka ka sha abinka ba tare da ya sani ba. Duniya ba gaskiya, kai baka damu mutum ba, shi ya damu da kai. Ko dai baka da lafiya ne, mai sunan manya? Jin abin da tace ne yasa namijin duniya yin wata irin dariya da bai shirya yin ta ba, jin wai ko bashi da lafiya ne. A zuciyar shi ya ce, Granny, Granny, da kin san yadda lafiya ta mun yawa da baki ce haka ba, domin ina tausayawa yaran mutane, domin ni kaina na san na kama ɗiyar mutane, na san ba za ta ji daɗi ba. A fili kuma ya ɗaga mata kai yayi alamar eh, bashi da lafiya. Riƙe hannun shi tayi tare da cewa, ai ko da na ji ai ko gobe zan sa Barira ta kai ni ƙauyen mu na samo ta samo na saka ƙauyen su ta samo mun magungunan ka sha ka fara sha. Shi yasa kenan na ga kamar kana tsoron mata, ashe ga inda matsalar take. Dole dole ko ka ji tsoron mata, ashe ba kayan aiki. Ai ko zancen yanzu dai zan ce yanzu ka kwantar da hankalinka, insha Allahu zaka samu lafiya kai ma kamar sauran maza. Dariya namijin duniya ya ƙara yi jin wai shi ke tsoron mata, ya ce, Granny, ya mutum yake gane ya fara soyayya? Washe baki Granny tayi tare da cewa, mai sunan manya, wata ka samu kake son ta ne? A'a, abokina ne ya kamu da son wata, shine yake tambaya ta. Ayyo, ai na ɗauka kai ka fara soyayya. A'a. Zaka ji kana son ganin ta a kowane lokaci, baka da buri sai na ganin ta. Komai nata zai riƙa burge ka a koda yaushe. Komai nata zai ringa burge ka, ko da rashin kunya tayi maka ba za ka ji haushinsa ba. Zaka kasance mai jin tausayinta a kowane lokaci. Ƙirjinsa ne ya ba da dum jin abin da tace, a zuciyarsa tace, kenan son ta nake yi. Wata zuciya tace, Allah ya kyauta, in rasa wadda zan so sai ƙasƙantacciyar Kalina, tausayinta kawai nake yi. A fili ya furta, no, tausayinta nake ji, domin ni bani da lokacin nan lokacin ɓatawa. Kallonsa su Granny suka yi, Rahama tace, in tayi wari maji. Hararta yayi tare da miƙewa ya fice ya bar su. Ƙarfe 5 na yamma, zaune kowa yake a ɗakin taron, kowa ya sha kwalliya da alfarma. Ba abin da ke tashi a wurin sai kiɗan. Zaune take akan kujerar high table ita kaɗai, ta sha makeup har ta gaji. In ba farin sani kayi mata ba, ba za ka gane ta ba domin ta yi kyau. Sanye take da wata rantsatsiyar gown fari mai adon dutse red, sai net ɗin da aka rufe mata fuska da ya kasance red. Komai na jikinta red ne. Shiru shiru, ba ango ba alamarsa, sai amaryar tasu kan step ɗin. Hauwa'u ta hau ta nufi wurin Intisar da idanunta sun fara tara ruwa, ta sunkuya daidai kunnenta tace, bestie, ki kwantar da hankalinki, insha Allahu ba abin da zai faru da shi. Mai da hawayen da ke ƙoƙarin fitowa tayi, tace, tayi murmushi ta yaƙe tace, Allah ya sa bestie, kin ga abin da nike faɗa miki kin ƙi yadda, kika yo uwar gayya, gashi ba lallai ya zo.
Lallai ya zo ba. Ni bikin ma wallahi duk ya fice min daga raina domin jikina duk sanyi yake yi. Dan Allah ki riƙe haƙuri, ki riƙe haƙuri, wataƙila wani abin ne ya tsaya shi, baki ga abokansa duk sun zo ba, shi ma yana kan hanya, Allah ya sa. Nan Hauwa ta koma seat ɗinta na babbar ƙawar amarya. Dariya Jamila ta yi ganin Intisar kaɗai akan tebur kujera tare da kallon ƙawarta Hindatu ta ce, "Kalli tsinanniyar, sai zare kurma-kurman idanunta take a kujera ita kaɗai kamar kazar da aka tsoma a cikin ruwan zafi. Ai wallahi tun da ta ce za ta ja da ni tana tare da wahala, domin muddin Ummar mu na numfashi ba za ta taɓa barin su su yi aure gidan jin daɗi ba, sai dai su gan mu muna hutawa. Su kuwa sai dai su ƙare da yin aikatau ko wanke-wanke a gidan mutane da shara, domin ni idan na auri Zaid ko kwancen kayana ba zan taimake ta da shi ba. Gaskiya Mrs. Zaid Chief Justice, aikin ki na yin kyau. Mu dai idan abin nan ya tabbata, Allah ya sa kar a manta da mu, domin na san halinki. Da kin samu duniya kike shafawa idanunki toka ki babbake komai. Haba ƙawata, ki sha kuruminki, wannan karon zan baki mamaki, domin so nike ke ma ki dram da zuciyar babban abokinsa Muhsin. Kin ga shikenan amincin mu ya ƙara ɗinkewa. Allah ƙawata, amma fa kina ja wallahi, amma kina ganin zai kula ni kuwa? Domin gayen nan na ga alamun kamar yana da girman kai fa. Ke da Allah can, girman kanshi banza, muna da Umma fa. Muna da Umma, faɗuwar gaba asarar namiji. Ai ba a shiga dawa da ƙarya, sai dai kawai ki kwantar da hankalinki. Sai dai kawai ki kwantar da hankalinki, zaki ga yadda jikinsa zai riƙa tsuma a kanki. Ai ina tunanin duk girman kansa bai kai ɗan gogona ba, amma da ya sha aiki idan ya ganni kamar zai lashe ni haka yake mun. Shi ma zaki ga yadda zai zo. Kai gaskiya na ji daɗi. So nike na ɗan fita shan ice cream, bara na kira sweetheart ɗina ya kai mu wurin nan ya cika zafi. Dariya Hindatu ta yi tare da dafa Jamila da ke ta faman yatsine yatsine tace, lallai ƙawata gaskiya kin ƙaro wulaƙanci, wato ango da amaryarsa ke jira ma ke shi zaki sa ya kai ki shan ice cream, baki da kes, kina cin duniyarki da tsinke wallahi. Sosai ma kuwa, idan ban ci lokaci na ba yanzu yaushe kike so na ci? Ko so kike yi na yi ƙara'i shekaran jiya da muka fita ya siya mana layi me and you dan ya riƙa ji na a waya. Su ko wa'incan gaulayen da kike gansu suna ta faman kiran shi, aikin banza suke yi, domin ni na sa shi ya kashe wayar shi, ba za su taɓa samun sa ba. Sakarancin su haƙura, in banda abin namiji me zai yi da ɗiya marasa asali bayan ga ƴar dangi gaba da baya? Ai kuwa fa wa ya taɓa sanin dangin wannan wa'innan mai farar ƙafar? Gaskiya ne ta wajena, ki ci lokacin ki. Yauwa ta wajena. Nan ta ɗauko wayarta daga cikin jakarta, murmushi take tare da cewa, ko kin ga ɗan halak, yanzu muke magana sai ga kiran shi, ai bara ma na ɗauka. Ya dai kamata tawan. Ɗagawa ta yi tare da yin ƙasa da murya ta ce, "Hello dear, ya kake?" Lafiya lau. Lafiya lafiya ba lafiya ba, tunda ban ji lafiyar sarauniyar birnin zuciyata ba. Tun ɗazu nake ta kiran ki kin ƙi ki picking, ba lafiya ba. Murmushi ta yi ta ƙara narkar da shi daga duniyar tunani, daga duniyar soyayyar da ta yi masa, tare da cewa, tuba nake yi my king, ina wurin shagalin bikin ku ne. Kin ganki ko zaki fara ko? Kin san dai na faɗa miki bana so kina haɗa ni da wannan mai warin jaɓar, shine kike ƙara lanƙaya min ita ko? Ko so kike yi na fara miki kuka ne? Wani daɗi ne ya kama zuciyarta tace, "Sorry dear, sorry my dear, na daina, kar ka min kuka, wasa nake yi maka. In ba wani abun da kake yi, ina son mu je shan ice cream ne in ba damuwa. Kin ji sweetheart?"
Ai ko da aiki da nake yi na bari na kai ki ki sha, kina ina ne na zo na ɗauke ki mu tafi. Jinjina wa Hindatu ta yi, jinjina mata Hindatu ta yi ta alamar aikinta yana yin kyau. Kashe mata ido ɗaya Jamila ta yi tare da cewa, "Sweetheart, ina wurin kamu." "Ok, gani nan zuwa, amma sai dai ki fito waje domin bana so a ganni a zata wurin na zo, wurin abin na zo." "Tom shikenan, in ka iso ka kira ni sai na fito mu wuce." "To gani nan zuwa." Ta ƙarasa zancenta jikinta na tsuma, kashewa ta yi tare da cewa, "Bara in je na ɗan nuna alhinin rashin zuwan angon don kar a zarge ni." Ai ko dai nan ta miƙe ta nufi step ta shiga nuna alhininta. Zaune yake a falonsa yana zuba wa TV ido kamar wanda yake gane abin da ake yi, ba abin da yake masa yawo sai kalaman Granny na tambayar da ya mata, hannu ɗauke da glass cup. Yana shan kofi, turo ƙofar da aka yi ne ya sa shi ɗagowa daga duniyar tunanin da ya lula. Ai kallo ɗaya yayi wa aminin nasa tare da amsa musu sallamar, ya ci gaba da shan kofi ɗinsa hankalinsa kwance. Zama suka yi akan kujera tare da facing ɗin tashi tare da ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ɗan murmushi Ahmad yayi tare da taɓa Adam da ke gefensa suka saki murmushi. Taɓe baki namijin duniya yayi tare da cewa, Kwa gama munafuncin a gidan ma mutum bai tsira ba sai an ma mutum gulma. Dariya Adam yayi tare da cewa, Ai gwara mu munafincin muke yi da wanda yake son abu yana hana zuciyar shi. Abun fa ya riƙa da ya riƙe basarwa, wai shi ala dole baya son raini fa. Me kake nufi? Dariya Ahmad yayi tare da cewa, Abin da kunnenka ya jiye maka, saura kwana 5 a fara tafiya wurin seminar nan, kai kuma ka ƙi motsawa. Wallahi mu tafiyar mu za mu yi tunda mu ba gauraye ba ne. Irin wataƙila baka da rabo, idan mun dawo ma ɗan san maka ribar. Ban gane saura kwana 5 ba har abin ya zo? Eh, ba dai mun baka shawara ka ƙi ɗauka ba, da yanzu sai ka tafi da ita, in mun dawo ka sake ta, ka ga riba biyu, ga sauro ga revenge ga ribar seminar. Shiru yayi sai can ya ce, To yanzu meye abin yi? Ka san fa bana son na rasa wannan seminar. Bara na kira Hauwa'u na ji yadda za a yi ta ba mu numbar Aishatu. Okay. Dialing numbar Hauwa'u yayi tare da dasa ta a free hand yadda kowa zai ji. Bugu ɗaya ta ɗauka tare da komawa gefe saboda hayaniyar kiɗa da ke tashi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, ina yini? Lafiya ƙalau Hauwa'u, dama numbar Intisar muke so. In ba damuwa. Shiru baki ɗaya suka yi don jin me zata ce. Daga ɗaya ɓangaren Hauwa'u tace, Sir, yanzu haka muna wurin kamun Intisar, gobe ake ɗaura mata aure. Lokaci ɗaya hankalin shi ya irin mugun tashi, ya rasa me ke masa daɗi, amma da ke namijin duniya ne sai ya dake kamar bai ji komai ba har suka gama wayar. Bayan sun gama ne Ahmad ya ce, To ka ji irin abin da muke guje maka tun farko, da yanzu ba wannan zancen ake yi ba, yanzu sai dai a nemi wata. Ɓangaren nan Man of the World ko kasa magana yayi sakamakon wani irin ƙullutun abu da ya zo ya tsaya masa a ƙarƙashi a maƙoshi. Lokaci ɗaya sexy eyes ɗinsa suka rine zuwa ja, yayin da jijiyoyin kansa suka tashi raɗau-raɗau. Ba abin da ke fitowa a jikinsa face zufa, yayin da kansa ke mugun sarawa. Ganin za su ɗago jirginsa ne ya sa shi lumshe idanunsa. Ganin halin da ya shiga ne ya sa Adam zungurin Ahmad ya raɗa masa, Mutumin fa ya auka ba tare da ya sani ba. Hahaha, ai ni tun kwanakin baya na lura. Yanzu dai ya kamata mu yi wani abu akan auren nan nata. Haka kam. Nan suka miƙe suka yi masa sallama, kai kawai ya iya ɗaga musu sakamakon wani irin ciwon kan da ke barazanar tarwatse masa kai. Ba abin da ke kai kawo a cikin zuciyarsa sai kalmar Hauwa'u na cewa gobe za a ɗaura mata aure. A zuciyarsa cewa ashe za ta yi aure ba tare da ta sanar mun ba. Wata zuciya ta ce, To wai kai meye naka na sai ta sanar maka? Rasa mai bashi amsa ne ya sa shi miƙewa yana haɗa Yana haɗa hanya kamar wani ɗan maye ya nufi bedroom ɗinsa ya zube daga kan tanƙamemen gadonsa. Wani irin zazzaɓi ne mai zafi ya rufe shi, har ƙirma jikin shi yake yi. Da ƙyar ya iya kashe AC ɗin da ke aiki, ya kashe hasken ɗakin, ya kwanta yana ta rawar sanyi.